Kamar wata ɗaya da 'yan kai kenan bana kawo sakonnai akan shafina na YouTube. Kamar yadda na saba, a kowane mako nake kawo sababbin saƙonni wanda nake fatan zai taimaka mana a rayuwa. Amma kamar wata ɗaya da 'yan kai kenan ban kawo sako ba. Wannan ya sa mutane sun shiga cikin damuwa. Har wasu email ma suke yi min suna tambaya, "Ali Humble, me ke faruwa ne? Ko shin ka shiga cikin wani matsala ne? Ko shin wani jarabta ne? Ko shin rashin lafiya ne?" Wani abu dai makamancin haka. Ya sa mutane sun damu. So duk mutanen da suka yi min wannan email ko suka yi min wannan message ko a ƙarƙashin wani comment section, wani lokacin idona na iya bugawa na gani, har suka yi min fatan alkhairi da addu'a. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wani fata na alkhairi da addu'a na alkhairi wanda kuka yi min, ina fatan Allah ya maido muku wannan, ya sakanka muku da alkhairi ninkin ba ninki sama ga wanda kuka yi min na addu'a. Babu irin kyautan da mutum zai yi ko abin da mutum zai yi nuna maka soyayya irin kamar ya tuna da kai idan ya tsaya gaban Ubangijinsa. Ta hakan ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amma a ƙashin gaskiya, ga gaskiyar labari, babu wata jarabta, babu wata matsala, ba rashin lafiya ba ne. Tafiya ne kurum ya kama ni. Na dandaga ne kaɗan. Wannan ya sa ba na samun lokacin da na zauna na yi bidiyo har na kai sako. To kaga dalilin da ya sa kenan. Amma alhamdulillah, Allah da ikonsa mun tafi ko mun dawo, na dawo studio, alhamdulillah. Ta haka za mu ci gaba da kawo saƙonni, za mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda Allah ya kaddara muka saba muna yi. Amma gabanin na kulle wannan saƙon, akwai wani karatun da na ɗauka wanda nake son na yi sharing mana. Tafiyan da na yi a kwanakin nan, na haɗu wani karatu mai matuƙar muhimmanci. To wannan ina gan dole ya kamata na yi sharing da duk mutumin da zai saurari wannan saƙon. Me ya faru? Kamar makonni biyun da suka wuce a can ƙasar Ghana, na shiga na ɗau adaidaita sahu. To mai tukin, direban adaidaita sahun, ina hawa kurum sai ya gano ni. Sai yake tambaya, "Ah, ko shin ba kai ne wani ba? Ali Humble?" Sai buga sunana. Sai na ce, "A haka ne, gaskiya ne." Sai ya ji daɗi, ya gode da Allah da Allah ya sa ya hadu da ni a cikin adaidaita sahu. Alhamdulillah. To, ganin wannan yanayi sai ya soma koro min wani labarinsa. Yake cewa, "Ina ganin sakonninka, sakonninka suna taimaka min wurin tunanina, wurin tsaranta wasu abubuwana." Wannan ya sa tsakani da Allah na ji daɗi. Ya bar na kara samun yakini da imanin cewa zantuttukan da ke fita bakin mutum suna da ƙarfi, suna da power. Harshenka wani lokacin ya fi bindiga power, ya fi bindiga illa. Wani lokacin yakan iya fin miliyoyin da za a ba mutum a matsayinsa a kyauta, abin da zai fito bakinka. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka cikin yanayin da ranka ya ɓace. Gaba ɗaya ranar ya juya maka kamar ka rasa me ke maka daɗi a ranar. Kurum sai ka ji wani zance ƙwaya ɗaya daga wani mutum ƙwaya ɗaya, kurum sai ya canza maka yanayi. Sai ya bari huskanka da ka damin nan gaba ɗaya sai ka sake ta ta zamto tana murmushi. Fawan zance kenan, iko da ƙarfin da ke cikin zance kenan, harshe. Zancen da za ka yi nan ya iya ya tura wani. Mutum ne da rayuwa ta kai shi bakin bango. Yana cikin yanayin da har tunani yake yi ya ɗauke rayuwarsa. Na san ba ka taɓa samun kanka cikin wannan yanayin ba, amma kasancewanka ba ka taɓa samun kanka cikin wannan yanayin ba, bai nuna cewa mutane da yawa ba su cikin wannan yanayin ba. A daidai wannan lokaci akwai mutanen da suna tunanin su ɗauke rayuwarsu, sabida rayuwar ta ishe su. Ka san abin da suke jira? Suna jiran wani mutum ƙwaya ɗaya ne ya buɗe bakinsa ya yi musu zance wanda zai nuna cewa abin da za su yi nan daidai ne. Mutanen nan za su ɗauke rayuwarsu. Mutane na cikin yanayi ba mu sani ba ne. Abin da zai fito harshenmu ya iya inganta rayuwar wasu, ya iya lalata rayuwar wasu. Wannan shi ya sa ni na yadda da ikon da ke cikin zance.
Dole idan mutum zai fito abu zai fito a bakin mutum, mutum ya dinga aunawa. Me yasa kake ganin cewa manzonmu manzon sira ya ce idan za ka yi zance ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru? Wannan ba ni na yi ba, zancen nan zance ne na manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama. Ya ce idan za ka yi zance ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru in har ka kasance ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wannan hali kenan na musulmi. Wannan zancen da mai adaidaitan nan ya karanto min sai ya bar na kara imani da wannan abin. Ya nuna min irin abubuwan da ya bi ciki a rayuwa. Bayan ya nuna irin tasirin da zantuttuka na suka yi a rayuwarsa, sai ya ce farko shi yana ganin ya daina zamtowa, ya daina yin kirki wa mutane. Maganar da ya so mai yi kenan, maganar da ya fito a bakin wannan mai adaidaitan, ya ce, ka san me? Na daina yin kirki. Ba zan kara yin kirki wa mutane ba, kuma ba zan kara yadda da mutane ba. Ni da yawa mutane alkhairi ya kare. Me ya faru? Sai na tambaye shi, me yasa kake cewa ka daina yin kirki, ka daina yi wa mutane alkhairi? Ya ce, ba kai sai wannan abin ya faru ba. Ni da kake gani nan, ni mutumin kirki ne, ina da zuciya mai kyau. Ba na yi wa ɗan uwana mugun tunani. Ba zan nufi ɗan uwana da sharri ba. Ba na sa zantuttukan mutane a zuciyata. Sai lissafo min irin halayensa kyawawa, wanda kowane mutum idan zai ba da labarinsa zai tabbatar cewa shi mutumin kirki ne. Babu wanda zai ba da labarin shi ya zamto shaidani a labarinsa. Dole ya kamata idan mutane suka baka labari dangane da su, ka rinka aunawa, saboda babu wanda ke zamtowa shaidani a labarinsa. Amma na yadda da shi sabida ba ni da dalilin da zai sa ban yadda da shi ba. Sai ci gaba ya ce min, amma a da can na yi wa mutane kirki. Har ya karanto min irin alkhairin da ya yi wa kaninsa, kanin ya butulce masa. Irin alkhairin da ya yi wa matarsa, matar ta butulce masa. Irin alkhairin da ya yi da wani, wani ya butulce masa. A ƙarshen lamari, cewa yake kamar alkhairin da ya wa mutane, mutane sun butulce masa. Asali ma, shin da ya nemi ya kawo mutane inuwa, bayan ya kawo su inuwa sai su suka tura shi suka sanya shi a rana. Har cewa yake yi a da can, shi mutum ne mai abin hannunsa, yana da motoci, yana da kaza, yana da kaza, amma yau ga shi ne yake jan a daidaita sahu. Sabida mutanen da ya musu alkhairi, a lokacin da ya zo yana neman su, ya rasa ko ɗayansu, ba sa nan. Idan ya je ya nemi taimakon su, sai su yi mai irin kamar korar kare. Riko suka yi mai irin riko na sakainan kashi. Sun butulce masa, wasu masu ne sanadiyyan karyewar arzikinsa. Sabida irin yadda da sun da ya jawo su jiki, ya sa wasu dukiyoyin shi a hannunsu domin su taimaka masa wurin sarrafa su. Su ne suka ci amanarsa, suka karya shi, suka bari ya zamto ba da komai. Zancen nan da ya taba zuciyata. Da ya kare ya ce, to Hambal, ka gani ko? Dalilin da ya sa daga yau ni tun wannan lokacin na daina yi wa mutane alkhairi kenan. Ba zan taɓa wa mutane alkhairi ba, sabida mutane ba sa appreciating alkhairi. Mutanen da kai musu alkhairi, idan ka zo neman alkhairi gunsu ba za su yi maka ba, ba za su maido maka da alkhairin da kai musu ba. Sakamakon haka, na daina yin alkhairi. Well, ba zan faɗi muku irin shawarwarin da na bashi ba, sabida mun yi zance da mai tsawo. Amma ga karatun da na ɗauka a cikin wannan yanayin, sabida ka gan irin wannan misali na wannan mutumin, irin labarin rayuwar shi irin haka, irin mutum ya yi alkhairi a maida masa da sharri, har mutum ya so mai wa kansa tambaya, me na yi? Wani kuskure na yi? Shin kuskure ne in yadda da mutum? Shin kuskure ne in so matata ko na so mijina? Shin kuskure ne? Shin kuskure ne idan ina da brother, ina da ɗan uwa, in so masa alkhairi? Shin kuskure ne in jawo mutum daga rana na so na kai shi inuwa? Shin waɗannan abubuwan kuskure ne? Waɗannan tambayoyi ne da mutane da yawa suna yi wa kawunansu.
Me ke jawowa mutane ke yi wannan tambaya? Me ke jawowa mutum har ya soma tunanin wai ko shin kuskure ne ya so mutum? Ko shin kuskure ne mutum ya zamto mutumin kirki? Sabida na zama mutumin kirki, na wanke zuciyata, na sarkake zuciyata. Amma mutane sun bar na ɗandani kodana. Sai ya bari na tambaya ko shin kuskure ne ma na zamto mutumin kirki? Me zai hana to na daina yin kirkin gaba ɗaya in ya so kowa ma ya huta? Waɗannan tambayoyi ne da yake gudana a hankulanmu yau da kullum, musamman mutanen kirki, musamman mutanen da suke da zuciya mai kyau. Sabida ka san me, su ne mutanen da suke shan kashi da yawa, mutanen da suke da laushin zuciya, mutanen da suke da tausayawa, mutanen da suke neman su ceci mutane, su ne ake ba kashi da yawa. Wannan ya sa mutane da yawa sun rasa kirkinsu sakamakon butulci irin na mutane. Wannan ya nuna cewa labarin wannan mutum mai adaidaita ya yi daidai da labarin yawancinmu a yau. Ko shin ka san cewa a zamanin nan mutane da yawa sun daina yin alkhairi, sun daina zamtowa mutanen kirki, ba don komai ba sabida kirkin ya yi wahala. Sabida kirkin bai kawo musu wani abu mai amfani a rayuwarsu ba. Sabida kirkin kuka ya sa su. Sabida kirkin ya sa su hawaye, ya hana su baccin dare. Akwai wasu da kirkin da suka yi wa mutane ya sa sun karya, arzikinsu ya karye. Akwai wasu sakamakon soyayyen da suka yi ya sa zuciyarsu ta buga, a yau suna kwance hospital. Sabida soyayya sun saka zuciyarsu. Ko shin zamtowa mutumin kirki kuskure ne? Babban tambayan da nake son na yi mana kenan. Ga abin da nake son na kai mana a matsayin sako. Idan kana yi wa kanka irin wannan tambayoyi, me yasa mugunta ke faruwa da mutanen kirki? Me yasa nin da nake ceton mutane, mutane ke son su nutar da ni su kashe ni? Me yasa yanzu nake ƙoƙarin na rabu da zuciyata kyakkyawa? Shin kuskure ne da zamto ina da zuciya mai kyau? Idan ka kasance kana wannan tambaya, don Allah ka saurare ni a wannan zancen. Manzonmu manzon tsira ya ce, "Innamal a'malu binniyat." Wannan hadisin da maluma suka karantar da mu, ban sama ko ka fahimci girman wannan zancen manzo ba. Ya ce kowane abu yana da niyyarsa, ko mutum yana samun sakamakon abin da ya yi niyyarsa ne. Zamtowa mutumin kirki yana da mataki guda biyu. Mataki na farko, matakin haihuwa, rashin sanin yanayin mutum. Kaga babu mutumin da aka haifo shi da wani mugunta, da sharri, da rashin yadda, da neman mutum da mugunta. Babu wanda Allah ya bar aka haifo shi da wannan. Ana haifo mu ne da kyakkyawar zuciya. Ana haifo mu ne da ganin hasken duniya, tare da cewa duniyan tana da ɓangare guda biyu, akwai baki akwai fari, amma yaro kullum fari yake gani. Hatta wuta idan ya ga wuta, yana ɗauka cewa wutan abokinsa ne, sai ya sanya hannu a ciki. Hatta makiyinsa idan ya gani yana zuwa ya rungume shi, har sai makiyin ya nuna masa halinsa. Duk yaron da aka haifi, an haife shi ne ya gan duniya da haskenta. Amma sannu a hankali, sai duniya ta kawo mutum cizo, ta bayyana siffarta. Kuma ta hanyar mutane duniya ke bayyana siffarta. Yaron nan da aka haifo shi a mataki na farko, yana son mutane, mutumin kirki ne. Bai zauna ya ɗauki niyyan ya zamto mutumin kirki ba, kurum yanda Allah ya halitto shi ne kurum sai ya zama mutumin kirki. Bai ɗau niyya ba, halitta da nature ɗin mutum, kurum sai yaro ya zamto mutumin kirki. Har zuwa lokacin da rayuwa ta yi halitta. Dukkaninmu an haifo mu muna son mutane, muna tausayawa mutane. Idan za mu yi soyayya muna buɗe zuciyarmu ne gaba ɗaya. Mun yi wannan, muka so mutane a yaranta, muka buɗe zuciyarmu, kofofin duk gaba ɗaya.
Sannu a hankali sai rayuwa ta yi halitta, sai ta kawo muna cizo na farko. Wannan cizon ta sa mun ji ciwo a zuciyarmu. Babu wanda zai yi rayuwa shekaru rayuwa ba ta nuna masa hali ba, bai samu cizon rayuwa ba. Wannan cizon da rayuwa ke mana wani lokacin takan karya mana zuciya. Sakamakon wannan sai mutane su ɗau niyyan cewa in dai haka duniyar take, ba zan koma yin alkhairi ba. In dai alkhairin ta kawo aka yi min wannan, ba zan koma yin alkhairi ba. Kamar irin zancen nan da mutumin nan da ke a daidaita yake faɗi. Ba zan koma yi ba, ni kuma zan tare tare da miyagun mutane, ni ma na zamto mutum mai taurin kai, taurin zuciya. Wannan sai bar mutane aka ɗau niyya yanzu sharri za a yi. Za mu kare kanmu daga barin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Mataki na biyu na zamtowa mutumin kirki, shi ya sa na jawo hadisin nan na manzonmu. Innamal a'malu binniyat. Lokacin mutum ke zama ya ɗau niyya ta haka, duk mutum da ke sauraro nan na tabbatar ba yaro ba ne. Yana bukatan ya ɗau niyya. Ka ɗau niyyan yin me? Zamtowa mutumin kirki. Ga abin da nake son na faɗi. Akwai wani tunani da fasalin da mutane ke sawwarawa idan an ce mutumin kirki. Mutane suna gan kamar mutumin kirki shine mutumin da shi kullum ya yi haka da hannunsa. Shine kullum idan an mari nan sai ya juyo nan. Mutumin kirki shine kullum yake yaga hakora ya. Mutumin kirki shine kullum ba a ganin hushinsa. Mutane sun ɗauka waɗannan su ne mutanen kirki. Mutanen kirki su ne suke iya zama ana cin kashi a kansu. Ai tunanin da mutane ke yi kenan cewa su ne mutanen kirki. Ya mutanen kirki su ne ko yankan rago za a yi musu ba za su iya kare kansu ba. Irin waɗannan tunani na cewa waɗannan su ne mutanen kirki shi ya sa ka sha kashi a lokacin da kake kirki. Ina son na yi zancen nan mu fahimci cewa akwai bambanci tsakanin kirki da ragwanci. Akwai bambanci tsakanin kyautayi sa'an nan kuma da wauta. Akwai bambanci tsakanin ire-iren waɗannan abubuwar. Ko shin ba ka taɓa ganin mutanen kirkin da wani lokacin ba ka ganin murmushi a huskokinsu, amma mutanen kirki ne? Yeah. A daidai wannan lokacin nan mun san mutane miyagun mutane, ashiraran mutane wanda kullum murmushi ne a huskokinsu. Ban sani ba ko ka taɓa tunanin irin waɗannan abubuwar. Mutumin kirki ne amma baya maka murmushi. Kila kai kirkin shi ma bai kai kanka ba, amma yana da inda yake kirkinsa. Kuskuren da mutane ke yi shine in na zamto mutumin kirki, dole na zamto mutumin kirki da kowa da kowa. Sai ka ga mutum ya tarwatse, duniya ta lalata shi, mutane sun karya shi, ya dawo ya zamto baya da komai. Akwai mutanen da mutanen kirki ne, amma kirkinsu bai kai kanka ba. Akwai inda suke kirkinsu. Ka gan zamtowa mutumin kirki yana buƙatar fahimta. A fahimta ta farko shine ba lalle ne sai ka dinga sake huskanka kowane lokaci sannan ka zamto mutumin kirki ba. Sabida ka gan dan sanda ko soja idan yana fagen yaki ba za ka taɓa ganin murmushi a huskarsa ba, amma aikin kirki yake yi a wannan lokaci sabida yana kare mutanen gida ne. Mutumin da ya shiga kasuwa fagen fama yana zub da hawaye, ba ka ganin mutum fagen fama yana zub da hawaye, yana zub da zufa, kuma sai ka ga yana murmushi da huskarsa wai don ya nuna maka shi mutumin kirki ne. Fagen fama babu dariya, amma a lokacin da ake shan wahala a wannan wurin, a lokacin da ba a ganin murmushi a huskan mai fama, alkhairi yake yi, kirki yake yi domin ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalinsa. Ba lalle ne mutumin kirki ya zamto ka gan shi a kowane lokaci da murmushi a huskarsa ba. Idan ka yi wannan zaka kuskure mutane, zaka kuskure fahimtar mutane. Sabida mun ga mutanen kirki waɗanda kirkinsu ba a iya a kididdiga, amma babu murmushi a huskokinsu a kowane lokaci. Sun san inda suke nuna murmushinsu, sun san inda suke sake hakwaransu, sun san inda suke kyautayinsu. Amma mun ga mutane, ashiraran mutane, munafukan mutane wanda kullum da murmushi ne a huskokinsu. Suna son su yarje maka, suna son su bar kasancewa su mutanen kirki ne, su ne mutane masu inganci. Amma sai ka kusanto da su, ka shigo rayuwarsu, sai ka ga mutanen empty ne. Babu komi a ciki, babu komai, empty ne. Kuwa ne kawai.
Ankwara ne da babu ruwa a cikinta, daga an buga ta sai ta dinga kuwa tana hayaniya. Ire-iren mutane kenan da kullum idan ka gan huskokinsu murmushi ne da su. Mun ga ire-irensu ba mutanen kirki ba ne, amma da murmushi a huskokinsu. Ta haka matsayi na farko, ba lalle ne idan ka zamto mutumin kirki ka iya wa duniya gaba ɗaya ba. Dole ya kamata ka fahimci cewa mutum ba ka iya wa kowa. Idan ka nemi ka iya wa kowa, lalle za ka zamto mahaukaci. Ta haka kirkin nan da kake son ka zamto mutumin kirki, ba za ka zamto mutumin kirki ne da duk duniya ba. Za ka zamto mutumin kirki ne da wasu sashi na mutane. Manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ne fa ya ce an aiko ka ka zamto rahama da tausayawa da duk al'umma, duk duniya gaba ɗaya. Amma tare da haka sai da wasu suka ɗauke shi makiyi. Tare da haka sai da wasu suka gan cewa ba mutumin kirki ba ne, har suka nemi su illata shi. Har wa yau akwai mutanen da ke cin mutuncinsa, akwai mutanen da ke zage shi. Ba hero ba ne ga waɗannan mutane, tare da cewa ya zo ne ya ceci mutane gaba ɗaya. Ba za ka taɓa iya wa duniya ba. Idan manzonmu manzon sira ya samu makiyai, meye kai da za ka nemi ka yarje wa duniya? Ta haka idan kana son ka zamto mutumin kirki, ka san ina kirkinka yake. Sa'an nan mataki na biyu, mutumin kirki baya yin kirki domin ya samu sakamakon mutane. Ina son ka fahimci cewa ka'idar kirki, Ubangiji ya ce, "Nut'imukum liwajhillah." Muna ciyar da ku ne sabida Ubangiji, ba wai don mu samu wani sakamako gunku ba, ko wani godiya ba. Sabida ka gan idan kana son kwanciyar hankalinka wurin zamtowa mutumin kirki, ka yi alkhairin ba tare da ka saurari mutum ya sakanka maka ba. Sabida ka san me? Mutane ba za su taɓa yi maka daidai yanda ka yi musu ba. In ma su yi maka kasa da yanda ka yi musu, ko wani lokacin idan abu ya yi wari ma, su ki maka ma gaba ɗaya. Idan abu ma ya kara yin muni, wani lokacin za su butulce maka su zamto sanadiyyar karyewarka a rayuwa. Ta haka, idan ka yi ma mutum alkhairi, ka yi alkhairin ka sa wa teku kamar yadda manya ke faɗi. Idan ya dawo gare ka, Allah ne ya sa ya dawo gare ka. Amma idan ka saurari mutane su ne za su maido maka daidai yadda ka ba su, so da yawa za ka yi disappointing, za ka zub da hawaye, ba za ka taɓa samun irin daidai yadda ka ba mutane ba. Idan kuma ka ɗauki wannan ita ce ka'idar, ina yi maka alkhairi ne domin ka sakanka mun, za ka wayi gari ka daina yin alkhairin. Sabida mutane za su tabbatar da cewa alkhairinka ya zamto abin da ya dame ka a rayuwa. Za su tabbatar da cewa alkhairin da kai musu nan zai dawo ya addabe ka a rayuwa. Alkhairin nan da kai musu ba za ka taɓa samun amfanin shi ba. Kai ne ba ka yi shi don Allah ba, kuma su ne ba su sakanka maka ba. Za ka hadiye zuciyarka, za ka zamto mugun mutum. Ga abin da nake son na yi concluding da shi. Ban sani ba ko kana kallon ire-iren fim ɗin nan na horror movie. Akwai irin fim ɗin da ake horror farko muna kallo. Sai ka gan garuruka ne gaba ɗaya, mutane da yawa, kowa ya zamto horror. Irin mutanen nan da an kashe su sai wani ya cije su suka tashi, yanzu ba abin da suke nema sai su ciji mutum ko su sha jinin mutum. Horror movie. Irin su ne na horror. Suna neman mutum ne su sha jininsa. Kuma idan sun cije ka, suna cizon ka, kai kuma sai ka rikida, ka zamto irinsu. Kai kuma sai ka dawo ka daina zamtowa mutum, sai ka zamto mutumin da ya ruɓe. Babu abin da kake nema sai jinin wani ka sha, sai ka nemi wani ka ciza. Babu abin da kake nema sai ka bar mutum shi kuma ya daina zamtowa mutum, ya zamto ruɓaɓɓe irinka. Ban sani ko ka taɓa tunani cikin irin yanayin waɗannan horror movies. Yi tunani ciki mana. Idan ka kalli duniyan nan, gurbatattun mutane suke kawo mutanen kirki tsara, suke cizon su, suke yi musu ba daidai ba, abu mai zafi da ke taɓa zuciyarsu. Gurbatattun mutane suke yin wannan. Mutanen da ba su da zuciya suke taɓa masu zuciya. Gurbatattun mutane rubabbu suke yin wannan. Idan sun kawo maka wani cizon ko, kamar irin na horror movie, cizon zai yi zafi. Zafin wannan ciwon sai ya bar mutanen kirki su rikida, su kuma su dawo su zamto miyagun mutane. Yi nazari cikin horror movies. Muna rayuwa kamar horror movies. Mutane da yawa yau sun rasa alkhairinsu, sun rasa zukatansu sakamakon wani cizon da Miyagun mutane suka yi musu. Ya kamata ka fahimci cewa akwai mutanen da za su yi maka cizo, kuma idan ka yi kuwa me yasa suka cije ka, sai su rabu da kai. Suna son ka zamto ire-irensu, kai kuma ka zamto kai ne kake cizon mutane. Ta haka ga saƙon da nake kaiwa da addu'a, don na san yana da wahala. Yana da wahala a yi wa mutum ba daidai ba ya dawo ya ce ya manta. Mutum na iya yafewa amma baya iya mantuwa. Wannan shi yasa nake son na ce duk mutumin kirki da ya san kirkin da yake yi jarumi ne. Shi ke iya jajircewa. Zamtowa mutumin kirki ba lamari ne na ragwaye ba, lamari ne na mutane masu juriya, lamari ne na jarumai. Sabida zamtowa mutumin kirki abu ne mai wahala. Sabida mutumin kirki ake cin amanarsa, mutumin kirki ake buga zuciyarsa, mutumin kirki ake wani lokacin karya shi, wani lokacin ana rena shi. Mutumin kirki shi ne za a yi masa wa'annan duk gaba ɗaya, sai ya fahimci cewa wannan lamari ne na zamtowa kirkin duniya. Sakamakon haka ba zai daina yi ba, balle ya yi joining irin horrors ɗin mutanen da sun zamto miyagu, zai ci gaba da zamtowa kirkinsa. Ba zai taɓa sauraron godiya ko sakamako gurin mutane ba sai wurin Ubangiji. Idan mutum ya iya yin wannan, ya cika mutumin kirki. Hanya ne mai wahala, amma babu yadda muka iya sai dai mu tattaka wannan hanyar. Idan ɗayanmu ya faɗi, mu mika hannu mu taimake shi don mu zamto mutanen kirki gaba ɗaya mu ci gaba da rayuwa. Allah ya sa mu dace. Sai wani lokacin kuma. Salamu alaikum.